A wannan karan, matsayar da jagoran juyin juya halin ƙasar Iran kuma jagoran addini na ƙasar Ayatollah Khamenei ya ɗauka yana ƙara tunatar da mutane yadda ƙasar Iran ke ci gaba da tsayawa tsayin daka gurin kare muradun ƙasarta. Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya yi tsayuwa tsayin daka, ya ƙalubalanci Amurka, ya kuma ƙalubalanci Isra'ila, sannan ya ƙalubalanci Tarayyar Turai, duk domin tabbatar da 'yanci da kuma ci gaban ƙasar Iran. Wannan yana ƙara tunatar da miliyoyin al'ummar ƙasar Iran waɗanda suka gajiya kuma suka ga yau akan yadda ƙasar Iran ta kare muradan ƙasarta, ta kuma ƙi duk wani abu da zai kawo mata tsaiko, musamman tsayin tsayuwar daka ga ƙasar Iran ta yi a ƙarshen yaƙin kwanaki shekaru 8 wanda ya gudana tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Iraki. A lokacin ƙasar Iran ta shiga wani mawuyacin hali na cikas, amma shugaban ƙasa Ruhullah Khomeini na wancan lokacin ya jajirce tare da tsayuwa tsayin daka don ganin cewa ya 'yantar da ƙasar ba tare da ya miƙa wuya ga mulkin Turawan Yamma a lokacin ba. A wancan shekaru na baya, jagoran juyin juya halin ƙasar Iran kuma shugaban ƙasar Ruhullah Khomeini ya yi tsayuwar tsayin daka domin ƙin amincewa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na UN Resolution wanda yake da kundin lamba 598, wanda ya amince da tsagaita wuta tare da musayar fursunoni da kuma dawo da iyakokin ƙasar a cikin yaƙin da ya gudana. A cikin lokacin da aka fafata na gwabzawar yaƙin, shugaban ƙasar Iraki Saddam Hussein a lokacin ya amince da tsagaita wuta, amma Ruhullah Khomeini ya yi tsayuwar tsayin daka akan kalamansa, ya ce ba zai sassauta da yaƙin ba har sai an kawo ƙarshen dukkan fitintunin da ke duniya. Bayan ƙara shafe waɗansu shekaru ana gwabza yaƙin, a ƙarshen watan Ogas wajen 28 a shekarar 1988, jagoran juyin juya halin na Iran tare da ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamandan dakarun IRGC na wancan lokacin, wato Muhsin Rezai, ya ayyana cewa yaƙin ya laƙuma rayukan dakaru da dama, kuma ƙungiyar dakarun IRGC ta lokacin tana buƙatar ƙarin makamai. Banda mutuwar dubbannin jama'a a cikin yaƙin, an tabbatar da cewa dakarun ƙasar Iran na buƙatar makamai matuƙa, sannan kuma an sami gibi na kare tattalin arziki sakamakon agazawa da kuma marawa baya da ƙasar Amurka a wancan karan take yi wa gwamnatin Saddam Hussein gurin samun mata manya-manyan makamai domin ganin ta durƙusar da ƙasar Iran baki ɗaya. An ayyana irin kalaman da Ruhullahi ya yi amfani da su a wannan lokaci gurin magance matsalar ƙasar Iran tare da ƙin amincewa da yunkurin da Turawa ke da buri akan ƙasar ta Iran. Akan irin wannan yanayi ne na ƙalubale wanda ya ƙara riskar ƙasar Iran a karo na biyu, biyo bayan yunkurin dawowar takunkumin ƙasashen Turawan Yamma tare da ƙasar Amurka a wannan karo. Bayan harin kwanaki 12 na ƙasar Isra'ila tare da fafatawa da ƙasar Iran, zuwa yanzu wasu daga cikin hukumomi a cikin gidan na ƙasar Iran na buƙatar cewa a rage sarrafa makaman uranium kamar yadda Tarayyar Turai ta nema, domin fuskantar hanyoyin sulhu na tattaunawa yadda za a kawo ƙarshen takunkumin domin rage matsin tattalin arzikin da yake faruwa a lokacin takunkumi a cikin gidan ƙasar ta Iran. So amma duk da haka, an bayyana cewa jagoran juyin juya halin Ayatollah Khamenei ya yi tsaya kyam, ya yi tsayuwar tsayin daka gurin ƙin amincewa da jawaban hardliners wanda suke yunkurin ganin cewa a saurari abin da ƙasashen Turai ke buƙatar yi musu domin guje wannan takunkumi. Jagoran juyin juya halin Ayatollah Khamenei ya kwatanta irin abin da shugaba Ruhullah ya faɗa a baya da sauraron ƙasashen Turawa a lokacin da suke buƙatar a musu biyayya tamkar shan abin sha ne a cikin kofin gilashi wanda yake ɗauke da ruwan giya kuma wanda aka cuɗanya shi da ruwan guba. Ya ayyana tamkar irin wannan matsin lamba ƙasashen Yamma da ke fuskantar ƙasar Iran a wannan lokacin tamkar irin abin da aka kwatanta ne a yaƙin ƙasar Iran da Iraki wanda ya faru a lokacin jagoran juyin juya hali Ruhullah Khomeini. A halin yanzu hukumar kula da bayanan nukiliya IAEA na ci gaba da tambaya akan guraren da ƙasar Iran ta ɓoye makamashin uranium, yayin da ƙasar Amurka a gefe guda ke ci gaba da matsin lamba akan ta amince a gudanar da bincike a guraren mallakar makamin nukiliyar ta, yayin da ɓangaren guda kuma ƙasar Iran ta yi watsi da dukkan muradan hukumomin guda biyu, da ƙasar Amurka da kuma hukumar IAEA wadda Rafael Grossi yake jagoranta.